Shin wanda yake kan kujera kan bai kama kafan Wike ya tafi da shi gurin shugaban kasa kan cewa zai canja jam'iyya ba ne? Bai je taro a Maiduguri, abun kunya, ka yi kwana 100, wata 3, ka kasa nuna su abun da ya kamata. Ka je gurin mutumin da aiki 79 ana commissioning, wanda mataimakin shugaban kasa ya je gurin ne. Kai kana so ka ce ka taimaki talaka, a kwana 100 ka je ka kawo motoci, rubabbun mota akan naira miliyan 600,000, kowane mota miliyan 160. Ka je ka duba mota ba sa yawa kan hanya, ka je ka duba wani irin zalunci ne wannan. Kana magana ai Aisha Ayu Ahmed ba ita zaɓaɓɓiya ce, Hudu ya rantsar da ita.
An yi zargin cewa su ita ce ko kuma su ne suka tunzura Hudu ya sanar da zaɓe tun kafin a gama tattara sakamakon zaɓe na wasu ƙananan hukumomi. Idan tana samun irin wannan nasara, me yasa ta yi riga wato malam shiga masallaci?
Ai ba ita ne ta ce Hudu ba, kuma ba ita ne Hudu ba.
Ana zargin haka.
Yana zuwa da ɗaya, ita ba Hudu ba. Idan ai ka leƙa za ka gani, ai Aisha Dahiru Ahmed Binani an je kotu, kotu ta yi kanta kuma za ta bayyanar da gaskiya. Hudu ya faɗi abin da ya dace. Kar ka manta, Hudu na da tarihi a je. Mai tarihin Hudu? Na farko, Hudu nan ya yi aiki da gwamnan Adamu Mu'azu, ya yi ritaya saboda ya yi resigning aiki saboda ya ce shi ba zai ci aran ba. Kowa ya sani a kasan Bauchi Hudu ficacce ne, mutum ne wanda yake da aljanna. Na biyu, kar ka manta, a nan zaɓen nan a mutanen da suke PDP sun daka wani profesa, sun yi mishi cin zarafi, cin mutunci, tozartawa, shugaba daga INEC aka yayyaga riganki, aka mai da shi daga shi sai gajeren wando, kayan shi a dube duk cikin shi jini. An je kotu, INEC ta ce tana da shaidu 15, daga 15 ta mai da su guda 10, daga 10 ta mai da su biyar, daga biyar ta mai da su uku, daga uku ta ce babu. PDP daga ta kawo shaida ko dai ba. Gwamna ya kawo shaida guda ɗaya, shaidan kuma ya kunyata shi, babu shaida. Saboda haka inda sun ci zaɓe, INEC ne ya kamata ta tabbatar da cewa maganar Hudu ƙarya ne.
Wani hujjoji kake ga kuke da su kwarara wadda za su sa ku samu nasara a wannan shari'a na kotu da za a yanke?
Tabbacin shi ne, in aka ce na mare ka, akwai shaida kana da shi, ni kuma na ce ban mare ka ba, aka je shari'a, ka gabatar da shaidar na mare ka, aka ce in kawo shaida, na kasa kawowa, in mai shari'a zai adalci ya san ban kyauta ba, gwanda ya rama maka. Saboda ka hujja hujjan nan, jabta jabta nan daga gurin su ne, kuma sun san wanda aka yi a lokacin da tsohon shugaban kasa yake kai, an yi amfani da gidan ne aka nemi tozarta ta. Saboda kan nan maganan wai a ce Aisha tana kama kafa, Aisha ta wuce ta kama kafa, kama kafan ta gurin Ubangiji ne. Ai Kashim dan arewa maso gabas ne, ai su suka sa a zagi Kashim, a rinka zagin Kashim, nuna Kashim ba kowa ba ne, ba mutum ba ne, bai isa komai ba, har ana cewa ma'aikacin banki ne kawai.
A yau muna tare da Alhaji Husaini Gambo, ɗaya daga cikin na gaba-gaba wurin ganin Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani ta zama gwamnan jihar Adamawa, a yayin da kotu ke gab da yanke hukunci game da shari'a tsakaninta da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri. Alhaji Husaini Gambo, me kake ɗauke da shi?
Abun da ya kawo ne a gurguje, da kwana 2 da ya wuce na ga DCL na wannan TV naku ta ɗauki wani mai babatu wanda yake fursuna sakeke, yake wani magana akan Injiniya Aisha Dahiru Ahmed Binani, wanda gwamnan Adamawa ya taba kulle shi a kai wata 2 a gidan fursuna, shi yasa ya fita yake dan yarjejeniyar da suka yi na wannan. Ina so wanda suka turo shi su ya kamata su zo su yi magana, amma har da aka tunda ba su ba sun turo fursuna ya magana, to ne kuma bari in dan ba su amsa kaɗan su ji. Injiniya Aisha Dahiru Ahmed Binani, lokacin da ta yi memba na Reps, kowa ya ga rawan ganinta, ta tsaya primaries ta ci, ta tsaya secondary kuma ta ci.
Shi wannan gwamna fa, Alhaji Husaini, ya kawo gadar sama ta zamani, yana biyan kuɗin jarabawan makaranta na yara, kuma ya samar da rahotanni suna cewa ya samar da asibitoci a dukkan ƙananan hukumomi da kuma ma yankunan karkara na faɗin jihar Adamawa.
Wato bari in gaya maka, na farko asibitocin da Aisha Dahiru Ahmed Binani ta yi a ƙauyuka Ya fi wanda gwamnati, don gwamnati kan ba ta yi ko ɗaya ba, ana dai faɗa ne kawai. Kuma da ka je gwamnatin asibitin gwamnatin jiha, gwanda ka je private hospital, ya fi maka sauƙi akan wannan, don wancan kam a tare a ƙwace ne na gwamnati. Sannan na magana an biya wa yara makaranta, ka je makarantun ka gani ya yi daidai da makarantun da suke Borno, ko ya yi daidai da makarantun da suke Gombe, ko ya yi daidai da makarantun da suke Yobe. A arewa maso gabas a gwamnoni ba su aiki ba, kusan mutum biyu ne, amma a je a bincika a A daga Taraba sai Adama, suna ba su aiki ba.
Suwa da wa?
Ai wannan A ɗaya man hato ka je gadan da aka yi mutanen Taraba man tun ma ba a ba ya rushe.
Hujjarka?
Wannan kuma ka zo ka gani ya yi gada, yanzu ka gada ma za ka ga yadda ya fara da tsagewa kamar zai rushe, sai dai Allah ya sauke. Kakka haɗa akwai da babu. Ita fa yanzu in ka biya duk masallatai, duk coci coci, idan ka ga sola, Aisha Dahiru Ahmed Binani ta yi. Idan ka ga sola a cikin gari, a unguwanni, a ƙauyuka, Aisha Dahiru Ahmed Binani ta yi. Ta sa a ƙofan kowane mai anguwa, kowane jauro, ta sa ajiye mishi sola a ƙofan gidan shi. A fa matsayinta na Senate Chairman Committee on Humanitarian wanda take a wurin ne, Aisha ba a SDG kai ba abunda Aishatu Binani bata kawo mana ba. Wanda ya rage mana shine talakawan Adamawa sun fita sun nuna suna ƙaunanta saboda jinƙai da tausayawa talakawa. Idan ka leƙa za ka ga fa Aishatu Binani ba ita kaɗai ta tsaya zaɓe ba fa, ta tsaya da jigo mutane guda biyar, amma duk ta kada su zaɓe a primaries. Me zai sa a ce Aishatu ta yi?
To amma irin waɗannan
Ɗaya in ƙarasa maka. Wanda ya gwamna shekara 4 ya tsaya primaries da ita, wanda ya chairman na EFCC shekara 8 ya tsaya da ita, wanda ya memba na reps shekara 8 ya tsaya da ita, wanda ya sakataren jam'iyya ya tsaya da ita, so hamshakin ɗan kasuwan nan ya tsaya da ita. Duk gaba ɗaya Allah ya bata nasara kansu, ta kada su. Ko da yake ka san faɗuwa zaɓe, wasu ba su yarda da Allah ba, suna gani Allah zai ba su dole ne, shi yasa suke sawa ake ɓatanci. Sannan na cewa Aisha tana kama kafa, kama kafa, kama kafa. Shin wanda yake kan kujera kan bai kama kafan Wike ya tafi da shi gurin shugaban kasa kan cewa zai canja jam'iyya ba ne? Bai je taro a Maiduguri, abun kunya, ka yi kwana 100, wata 3, ka kasa nuna su abun da ya kamata ka je gurin mutumin da aiki 79 ana commissioning, wanda mataimakin shugaban kasa ya je gurin ne. Kai kana so ka ce ka taimaki talaka, a kwana 100 ka je ka kawo motoci, rubabbun mota akan naira miliyan 600,000, kowane mota miliyan 160. Ka je duba mota ba sa yawa kan hanya, ka je ka duba wani irin zalunci ne wannan. Kana magana ai Aisha Ayu Ahmed ba ita zaɓaɓɓiya ce, Hudu ya rantsar da ita, ya tabbatar da
Yawa, ka zo gaban da nake son yi magana. Idan Aisha Binani ta samu irin waɗannan nasarori a zaɓuka da ka faɗa a baya, me yasa an yi zargin cewa ita ce ko kuma su ne suka tunzura Hudu ya sanar da zaɓe tun kafin a gama tattara sakamakon zaɓe na wasu ƙananan hukumomi? Idan tana samun irin wannan nasara, me yasa ta yi riga wato malam shiga masallaci?
Ai ba ita ne ta ce Hudu ba, kuma ba ita ne Hudu ba.
Ana zargin haka.
Ana zuwa da ɗaya, ita ba Hudu ba. Idan ai ka leƙa za ka gani ai Aisha Ahiru Ahmed Binani an je kotu, kotu ta yi kanta kuma za ta bayyanar da gaskiya. Hudu ya faɗi abin da ya dace. Kar ka manta Hudu na da tarihi a je. Mai tarihin Hudu? Na farko, Hudu nan ya yi aiki da gwamnan Adamu Mu'azu, ya yi ritaya saboda ya yi resigning aiki saboda ya ce shi ba zai ci aran ba. Kowa ya sani a kasan Bauchi Hudu ficacce ne, mutum ne wanda yake da aljanna. Na biyu, kar ka manta a nan zaɓen nan a mutanen da suke PDP sun daka wani profesa, sun yi mishi cin zarafi, cin mutunci, tozartawa, shugaba daga INEC, aka yayyaga rigan shi, aka mai da shi daga shi sai gajeren wando, kayan shi a tube, duk cikin shi jini. Sannan kuma ma'aikatan da aka kai su ne fa don su tsare mutuncin gwamna a lokacin, wanda ya kamata a indicting na wannan gwamna. Sannan kuma kar ka manta deputy director operation DSS aka yi mishi duka, aka yayyaga rigan shi, aka sa shi dole sai ya faɗa an ba da kuɗi. Wannan bai isa mutane su gane cewa ta ina ba. Sannan aka tafi kuma ƙaramar hukuma, suka je da kansu har da gwamna, suka je suka yi declaring PDP ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Fufore.
Wannan ne zargi kake ko?
Magana ba an na da bidiyon inda suka fita suna ihu, MC na campaign din gwamna shi ya fita yana PDP power PDP, suka kira kuma police station, aka je aka gabatar da wannan. Ba abun da yake a ɓoye ba ne, abun da yake sai yana yawo ne, ba a ɓoye ba ne. Dukan da aka yi da nuna bindiga duk ba a ɓoye yake ba, a fili yake. Saboda ka ai ha ita Aisha Dahiru Ahmed Binani, ai wanda suka yi fada da ita sun san kansu, wanda suke faman fada da ita a yanzu ma sun san kansu. Ita fata yadda Allah yake bayarwa, Allah yake karɓa. Kuma ita nan shugaba ce daga zaɓe daga Ubangiji, kuma talakawa ne. Haka wanda suke yawa suke cewa bai kamata a zaɓe ta ba don ita na mace ne, amma kuma ya kamata a zaɓi namiji da ya mace take zama mataimakiyar shi. Sun manta akwai mutuwa, sun manta akwai rashin lafiya, sun manta akwai tafiya. Shin ɗaya daga cikin uku nan iya faruwa ne ne gwamna, mace ne ko namiji? Ita kuma ɗaya daga cikin uku na ya faru, namiji ne zai dawo ya zama gwamna, ko kuma namiji ne zai gudanar da mulki. Saboda haka ba daidai ba ne ana binta da bita da kulli wanda ba zai abun nan ba. Kuma wanda suka faɗi primaries nan sun faɗi primaries ba don komai ba, saboda su je su gyara halinsu. In dai mace za ta zo a tsakaninsu ta kyautata wa mutane da zama suna an zo an tsaya. Kaga Otumba a Obikiti ya zama dottijo, ya yi amfani da basiran shi, ya yi amfani da hankalin shi, ya da ya ga cewa ita ne kaɗai tafi dacewa a yi tafiya. Kuma a yin zaɓen nan akwai almundana, akwai na a ciki, wanda mu mun kama lokacin da ake faman gabatar da sakamakon zaɓe a wani gida wanda aka ce rumbun menene na abun nan, an zo an je kotu, INEC ta ce tana da shaidu 15, daga 15 ta mai da su guda 10, daga 10 ta mai da su biyar, daga biyar ta mai da su uku, daga uku ta ce babu. PDP ba ta kawo shaida ko ɗaya ba. Gwamna ya kawo shaida guda ɗaya, shaidan kuma ya kunyata shi, babu shaida. Saboda haka inda sun ci zaɓe, INEC ne ya kamata ta tabbatar da cewa maganar Hudu ƙarya ne.
A tunaninka, me yasa Hudu ya sanar da zaɓe tun kafin a gama tattara sakamakon zaɓe?
To, ai kana na a Najeriya ya gabatar da Yar'Adua, jihohi nawa ne ba su sha ba? A kana na a Najeriya ya gabatar da Kano akan an ci zaɓe, Abba Gida Gida ya ci zaɓe, har Gawuna ya taya shi murna kafin ya zo ya gane akwai damuwa. Wannan kuma an kira shi a bashi cin hanci, ya ce ba zai karɓa ba. Kar ka manta, dubi dukan da aka yi musu, kuma me ake tambayan su a dukan da ake musu, sannan su a suke dukan su. Wanda aka bashi sakataren gwamnati ne yanzu yana daga cikin abun da aka biya shi. Sun je sun aikata, sun tozarta profesa, sun bashi abun nan, sun zama.
Amma dai zargi kake yi game da sakataren gwamnatin nan?
Wallahi tallahi yana nan, hoton shi yana ciki, shi yake ba tambaya, yana nan daga ciki. Saboda haka ba ɓoye ba da abu da bayyane gashi. Kan kana so sa maka bidiyo wanda ya magana nan, mana da bidiyon shi wanda za mu sake muku ku gani, wanda yake zagin gwamnati, wanda yake gwamnati ya taba nigan inji ya ba shi, ya ɗauka kuɗin da ya ba shi ma duk gari a ciki. Duk akwai su, akwai su. Wannan ba ɓoye ba ne. Ya ba da lokacin da yake tare da Wike, lokacin da aka yi primaries, kasan lokacin yana neman vice president, shi yasa baya so Atiku ya zama shugaba a lokacin a tafiyar su na jam'iyya. Saboda kan nan maganan wai a ce Aisha tana kama kafa, Aisha ta wuce ta kama kafa, kama kafan ta gurin Ubangiji ne. Ai Kashim dan arewa maso gabas ne, ai su suka sa a zagi Kashim, a rinka zagin Kashim, nuna Kashim ba kowa ba ne, ba mutum ba ne, bai isa komai ba, har ana cewa ma'aikacin banki ne kawai. A aka irin ana wulaƙanta ofis shi, ana wulaƙanta shi. Ya yi yawo wannan virus ne wanda aka yi, wani aka sa ya yi ya ɓata shi, wai Adamawa ta fi ƙarfin shi, Fintiri ya fi ƙarfin shi, waye shi? Ya faru, kowa ya gani. Amma kar su manta, Kashim ya yi memba na reps, Kashim ya yi gwamna shekara 8, yana senata, sannan kuma ya kawo ɗan gidan shi wanda ya kafa tarihi, shi ma ya yi gwamna. Ashe idan mutum zai yi reps, ya yi senata, ya yi gwamna, to ya kafa tarihi, kuma ya kawo wani ya je ya ci. Amma da suka tsaya da kafa suke bayan da suke maganganu nan, idan ka kawo mutum ko kansila ba zai ci ba. Wasu ko akwatunan su ba sa ci, akwatunan su ba sa ci. Mun san daga cikin su masu cin akwatin su, mun san daga cikin su masu kawo local government nasu.
To a ƙarshe
Amma in sun tsaya zaɓe ba za su yi ci ba.
A ƙarshe, Alhaji Husaini, a wani hujjoji kake ga kuke da su ƙwarara wadda za su sa ku samu nasara a wannan shari'a na kotu da za a yanke?
Eh to, na farko dai hujja shine shari'a mace ne mai ciki, ba san me za ta haifa ba. Amma tabbacin shi ne in aka ce na mare ka, akwai shaida kana da shi, ni kuma na ce ban mare ka ba.
Aka je shari'a, ka gabatar da shaidar na mare ka, aka ce in kawo shaida, na kasa kawowa. In mai shari'a zai adalci, ya san ban kyauta ba, gonda a rama maka. Saboda ka hujja hujjan nan, jabta jabta nan daga gurin su ne, kuma sun san wanda aka yi a lokacin da tsohon shugaban ƙasa yake kai, an yi amfani da gidan ne aka nemi tozarta ta. An taɓa amfani da gidan gurin har kai ta Supreme Court akan wani wanda ya tsaya a senata da ita mai ƙuri'a huɗu, kuma ya dawo ya nuna ba wanda ta dace ta zama gwamnan Adamawa in ba Aisha ba, don ya fahimci cewa an yi amfani da shi ne gurin rusa ta. Saboda haka mu a ganin mu muna kira ga malamanmu da fastotinmu mu ci gaba da addu'a. Injiniya Aisha Dahiru Ahmed Binani, insha Allahu nasara na gare ki. Binani is coming, Binani is coming, Binani is coming, insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.